أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana mai albarka. Muna Juma'a 27 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina, alaihi afdalus salatu wa atammu taslim, wacce ta yi daidai da 29 ga watan Nuwamba, watan 11 kenan a miladiya, shekara ta 2024, cikin wannan littafi na Annurul Yaqin, inda muke cikin Shama'ilu alaihi salatu wassalam, tattare-tattaren baye-baye da Allah ya ba Annabi alaihi salatu wassalam. Muna cikin kalmomin nan nasa na zantuttuka wanda aka saba a cikin sashen addu'arsa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka masu bibiyan ba za su duba wannan littafi sai su duba shafi na 223, inda shi malamin ya ce: wa qawluhu fi ba'd du'a'i. Duba faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin iya zance da saƙa shi a cikin sashen addu'o'insa. Manzon Allah a cikin addu'o'insa yana cewa: Allahumma inni as'aluka rahmatan tahdi biha qalbi, wa tajma'u biha amri, wa talummu biha sha'asi, wa tasluhu biha ragaibi, wa tuzakki biha amali, wa tulhimani biha rushdi, wa taraddu biha ulfati, wa ta'sumuni biha min kulli su'in. Allahumma inni as'aluka al-fawza fil qada'i, wa nuzul ash-shuhada'i, wa 'aysha as-su'ada'i, wa an-nasra 'ala al-a'da'i. Duk wannan saƙa ce ta iya zance. Wannan addu'a, abin da manzo Allah yake faɗa a cikin addu'arsa: Allahumma inni as'aluka rahmatan. Allah, ni ina roƙonka gagarumar rahama, tahdi biha qalbi, wacce zaka shiryar da zuciyata da wannan rahama, wa tajma'u biha amri, rahamar da zaka tattaro al'amarina da ita, wa talummu biha sha'si, kuma ka haɗa mana damammakina, ko da wani abu ya tarwatse min, to Allah ka tattaro min wannan abu, wato shine sha'asi, abubuwan da suka tarwatse min, Allah ka dawo min da shi. Wa taslu biha ragaibi, Allah ka gyara duk abin da nake fata da wannan rahama taka. Wa tuzakki biha amali, ka tsarkake aiki na da wannan rahama taka. Wa tulhimani, Allah ka kimsa min rushidi, shiriya ta, biha, da wannan rahama taka. Wa turaddu biha ulfati, kuma ka dawo min da sabona da kai da wannan rahama. Wa ta'sumuni, Allah ina fata ka tsare ni, biha, da wannan rahama taka, min kulli su'in, daga duk abin da yake mummuna, Allah ka kare ni. Allahumma inni as'aluka al-fawza, Allah ina roƙonka gagarumin rabo, fil qada'i, a wajen cikawa, wa nuzul shuhada'i, da masaukin nan na shahidai, wa aisha su'ada'i, da rayuwa ta masu arziki, wa nasara alal a'dai, Allah ka bani nasara akan makiyana. Duk wannan addu'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wani yanki ne daga hadisi dogo wanda Imam Tirmidhi ya rawace shi a cikin addu'o'in manzon Allah.
Hadisin 3419, babi na 30, babun abin da manzon Allah yake faɗa a cikin dare in ya tashi zai yi sallah, daga hadisin nan na Abdullahi ɗan Abbas. Sun ce sanadinsa da'ifi ne, amma a cikin falalar aiki ne. Suka falalar aiki ya halatta hadisi ko da'ifi ne a cikin falalar aiki a yi aiki da hadisi ko da da'ifi ne. Ila gairi zalika mimma rawahul kafatu. Malam ya ce zuwa wasu haka ma daga hadisan manzon Allah na maganganunsa, irin abin da gamamman sahabbai suka rawaito shi. Kafa anil kafa, daga kuma gaba ɗaya, gaba ɗayan sahabbai daga gaba ɗaya. Min maqamatihi, daga wuraren da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya yayi addu'o'i, wa muhadaratihi, da kuma inda ya gabatar da muhadarori, wa kudabihi, da kudubunsa, wa adiyatihi, da addu'o'insa, wa mukhadabatihi, da kuma maganar da yake wa wasu gaba da gaba. Duk an samo irin waɗannan gwalagwalan kalmomi matattara ni'imomi, matattara balaga da hazaƙa, saboda shi sayyidul wujud din daman shine a fasawul arab, da kuma alƙawarrukan da yayi. Mimma la khilafa annahu nazala min zalika martaba, ta daga irin abin da matsayin manzo Allah ya bayyana ta cikin irin wannan maganar da la yuqasu biha ghayruhu, ba a kwatanta wani annabi a cikin magana sai dai annabi. Wa hada sabakan, irin maganar da ta tattaro rigaye wanda la yuqaddiru ghayruhu, ba a kwatanta wani annabi ko zancen wani annabi da irin na annabi. Wa qad qala ashabuhu radiyallahu anhu, haƙiƙa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun faɗa, Allah ya ƙara yadda gare su, suka ce da annabi: ma ra'ayna allazi huwa aqsahu minka ya rasulullahi, irin fasahar da kake da ita ya rasulullah, ba mu taɓa ganin irin wanda ya kai ka fasaha. Ai ba za su samu yau, ba mu taɓa ganin irin wanda ya kai ka fasaha ba. Faƙala, sai manzan Allah ya ce: wa ma yamna'uni, ah yo me zai hana ku a ce ni ɗin ku gani ɗaya ba ne?
Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Abin da zai hana ka ba ku san da ba ne? Shine abin da yake magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan cewa daman Alƙur'ani ya sauka daga harshe na, da harshe na Alƙur'ani ya sauka, arabiyyun mubinu, larabci ne bayyanannen yare. In ka duba lamba ta 9 ɗin, alƙali ya kawo shi a cikin Ashifa, ya danganta hadisin daga Imam al-Baihaqi a cikin Shi'ab. Ko da dai malamai sun ce kalmar ba ingantacciya ba ce, amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ai daman shine huwa afsawul arab a duk yanda dai aka juya. Wa qala marratan ukhra, manzo Allah ya faɗa a wata kalma daban: bai da anni min Quraish, kuma gashi ma ni ba Quraishi ne, shine bai da gashi kuma ni ba Quraishi ne, waɗanda Allah ya zaɓo su masu iya magana. Wa nasha'atu fi Bani Sa'd, kuma gashi na taso a cikin Larabawan Bani Sa'ad, sai da Allah ya zaɓo su ya kai ni cikinsu, aka rene ni, aka yaye ni a cikinsu, na iya larabcinsu. Shine abin da yake faɗa. Ya ce maudu'i ne, a Dabarani ya kawo shi a cikin Mu'jam. Alayi halin da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine afsahul arabi da yanda aka juya. Jama'a bidhalika quwwata ariyatil badiya, a cikin iya maganar manzon Allah, tunda an shayar da shi, an rene shi a cikin kabilar Bani Sa'ad, a can ya tattaro wato ƙarfin bujurowar magana da sauri a iya yare irin na mutanen karkara. Waje zalatiha, da gwabin maganarsu. Annabi ya iya wannan, ya iya saƙa magana da sauri irin yaren mutanen karkara. Wani sa'ata alfadal hadira, kuma annabi ya iya ƙera magana ta kyau irin magana ta mutanen birni.
Shi annabi ya iya fasahar karkara, ya iya fasahar birni. San mutumin birni in zai magana ma sai bi mataki-mataki, sai ya gyara ta, ya mata tajawidi. To duk annabi ya iya wannan, sallallahu alaihi wasallam. Warau nake kalamiha, da ƙayan iya maganar mutanen birni, ila ta'yidil ilahi, da kuma ƙarfafawa ta Allah, domin maganar sa wahayi ce. Kul inna ma unzirukum bil wahyi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzo Allah ke allazi madaduhul wahyi, wanda ƙarfi na ilahiya, madadin da manzo Allah yake samu shine wahayi. Allazi la yuhidu bi ilmihi basharu. Shi ko idan madadi na ilahiya ne na wahayi, wani ɗan adam bai yake wayo da irin wannan ilimin ba. To daga nan sai ina ya ce wa amma sirru nasabihi, amma falalar dangantakar manzan Allah. Idan kana so ka yi falala ta danganan annabi, ala gafarta ma, wa karamu baladi, da girman garin da aka haife shi, wa man sha'uhu, da matasar annabi, fa mimma la yahtaju ila iqamati dalilin alai. Bayan annabi ya kai matsayin da ba ma wata buƙata ka kawo wani dalili a garin da aka haife shi, shugaban garuruwa ne. Wala bayani mushkilin, ba wani bayanin abin da yake rikitacce a ciki. Wala khafiya minhu, ba abin da ya buya daga cikin darajar garin sa annabi, ko dangantakarsa, ko ƴan uwansa da ya biyu, wato kakanni da kakanni kenan. Fa innahu nukhbatu bani hashimin, domin shi manzon Allah zababbe ne, wato nukhba, zabi na kaman intihabi kenan, zababben Banu Hashim ne. Wani kubatu quraishin, kuma zababben cikin quraishawa din, wasanimuha, kuma daga cikin ƴaƴan manyan quraishawa din, shi sayyidul wujudi. Wa sharaful arabi, kuma mafi ɗaukakar larabawa, wa azuhum nafaran, mafi buwayarsu wajen taron jama'a, min qibali abihi wa ummi, ta ɓangaren magabacinsa da kuma magabaciyarsa, wato mahaifinsa da mahaifiyarsa. Wa min ahli Makka, annabi dan Makka ne, a karamu biladillahi ala Allah, makan nan da tafi kowane gari daraja girma, saboda an ta'ana zuwan manzon Allah a cikinta. Da ya yi hijira kuma ya koma Madina, Madina ta ƙwace wannan kandi. Makka ita tafi kowane gari daraja da girma da ɗaukaka a gurin Allah kafin a haifi manzan Allah da daga lokacin da aka haifi manzan Allah. Amma da ya hijira, ita Makka da tana riƙe da wannan kambi, kamar yadda muke cewa kambu ake cewa. Da yawa wasu matasa haka 'yan jaridu sun cewa wani yana riƙe da kambu, wani yana riƙe da kambunsa. Kambu daban, kambi daban. A Hausa, kambi hula ce ta sarauta, ta martaba, ta matsayi da ake sa ta ai mata dajiya da gwalagwalai, ita ce kambi. Kambu kuwa yawa ce ake tufka ta a rufa ta da fata. Akwai sagau, akwai kaudabara, akwai kaskaifi da makamancinsu. Kambu kenan. To kambi shine kaman abin da aka riƙe shi na kofi na daraja, shine kambi. Makka tana riƙe da kambi na daraja na ita ta kowane gari ɗaukaka, amma da manzo Allah ya hijira ya koma Madina, sai Madina ta ƙwace wannan kambi. Kamar inda zaka ji da yawa matasa suna cewa an bar jaki ana dukan taki. Ba taki ba ne, ko da yake magana ta so ta munasaba, kamar ya zama karin magana, in wani zai ta'arifin taki ɗin, wala Allah zai ce ai taki a mangala ake zuba shi a ɗorawa jaki, in an tafi dukan jaki sai a doki taki. Kaga shikenan ya kawo tarihi kamar ya ci, to bai ci ba. Taki daban, teki daban. Teki fata ce, ko dai ta saniya ko raƙuma, babbar fata ake ɗinka ta kamar tamfal. In za a yi tafiya ana yin kaya rigiza, sai a ɗora wa jakuna lokacin fatauci.
To maimakon a daki jaki in ya ƙi sauri, sai a je a daki teki. Teki daban, taki daban. An gane yayi. Kuma taku daban. Amin, amin. Amin dan alfarmar sayyidul wujud. Muna godiya. Alhamdulillah. Taki daban, teki daban. Saboda haka matasa su kiyaye irin waɗannan. Babban abun ma wani lokaci a cikin kafafen yada labarai za ka ji ana maganar wasa ƙwaƙwalwa, shi ne gabatarwa shi ma ba daidai yake ba. Ba matsa ba ce, tsanwa kawai. Yauwa, sai ka ga abin ya zama shi yana so ya kawo da kaman in an kawo ya ce wane ne ya ci ko wane ne bai ci ba, shi ma ɗin kuma bai iya ba. Ko ila ga matse ko? Sai wai ga matse. Wai mage ce ta biyo ta gaban wata mata da ɗanta, shine yar take cewa la ga matse. Sai yar take cewa ke ba matsa ba ce, tsanwa ce. Shi kuma uban sai ya ce oh hab, da ya da uwa sun kasa faɗan muzuku. Kaga duk an faɗi ba nauyi. Yawa, da mage ce da kyanwa da muzuru duk suka kasa faɗa. Saboda haka ala ayi halin wannan dai kambi muke magana, a riƙe wannan. Abin da ya sa saboda muna haɗe da mutanen duniya, wasu ba yaran Hausawa ba ne. Shi yasa suke sai ka gama karatu sai ka dinga samun tambayoyi akan wannan yare namu. Me ma'anar kaza da ka faɗa a guri kaza? To saboda haka dai an yi magana teki da taki. An gane ko? An yi magana kambi da kambu. Da kambu. Na'am. To wannan kenan. Ita Makka ita ce mafi riƙon kambin daraja kafin Madina. Shine wa ashraful arab wa azmu nafaran min qibali abi, nan mun gama da wannan ko? Wa ummihi min ahli Makka akram biladillahi ala Allah wa ala ibadi, ga kuma bayinsa. Wa qad qaddamna laka min awwal alkitabi ma fihi alkifaya fi hadha almaqam. Haqiqa in ka duba tun farkon littafin nan a cikin silsilar nasabar manzon Allah, mun gabatar maka da irin wannan karatuttuka wanda in ka duba zai isar maka daga ba sai an ma dogon jawabi ba. To daga nan sai ina al'amarin manzon Allah. Ya ce wa amma ma tad'u ilaihi daruratul hayat, amma a cikin abin da Allah ya ba manzon Allah daga irin abin da ba makawa sai an samu rayuwar ɗan adam da wannan. Akwai abin da ake kira daruratul hayat, abin da yake larura a rayuwa, kowane ɗan adam yana gangarowa ta wannan. To annabi ya gangaro irin waɗannan abubuwa na halin rayuwar ɗan adam. Fa minhu mal fadlu fi qillati, a cikin abin da yake rayuwa ce ta ɗan adam, akwai abin da in yi kaɗan a gurin mutum, in mutum ya samu wannan abin kaɗan, to falala ce. Akwai abin da kuma in yi kaɗan na ƙasu ne, tawaya ce a cikin abin da ɗan adam yake samu a rayuwa. Wato an yi ihtimalin kowane ɗan adam. To irin abubuwan da suke samun mutane a rayuwarsu, inda ka zo duniya sai ka game da wannan. Akwai abin da in yi yawa ga mutum falala ce. Akwai abin da in yi yawa ga mutum ƙasƙanci ne. Akwai abin da in ya zama kaɗan ne a gurin mutum falala ce. Akwai abin da in ya kaɗan a gurin mutum ƙasƙanci ne. Kaga sai da bayani. To amma fa shi ba duk abin da ya samu manzon Allah na fifikon ake bashi. Shine zai yi magana idan ana bi. Wa minhu mal fadlu fi kasratihi. A cikin irin wannan akwai abin da yake yana da yawa falala ce. Wa minhu, akwai daga ciki ma taktaliful ahwal fihi, akwai kuma abin da ya danganta waye ya samu abin, a gurin wa wannan abin yake, sai a danganta falalar ko kaskancin a haka. Fal awwalu, na farko, kal ghiza'i wan nawmi, kaman cin abinci da bacci. Kaman cin abinci da bacci, ai wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam ko? To da cin abinci da bacci in suka yi yawa ga mutum kaskanci ne. Mutum wane ya fiye ci, a ce wane ya fiye cin abinci da yawa, wane ya fiye yawan bacci, to wannan kaskanci ne. An gane yayi. Yawa, wato In ka ji wani ba banza ba, in bai sha dare ba ya sha rana, ko kuma yaro ɓata hankalin dare kai suna, shi zai fi dacewa da wannan karin magana. Wato rashin bacci da yawa kaga wani fifiko ne. Shine abin da malam yake so ya bayani ana. Walam tazalil arab wal hukama'u qadiman, da larabawa da masu hikima tintintintini ba su gushe ba suna yabo, ta tamalau suna yabo bi qillatihima, idan mutum yana karanta bacci, aqalitta ha amaka maka kai ta hazabi saran. Karanta cin abinci da karanta bacci wani matakai ne na samun yardar Allah ma a janabin bin Allah. Tarummul izza summa tanamu laylan yagusul bahara man talaban la'ali. Amit alimi ya kawo wannan inda yake kawo maganar yanda bawa zai ɗaukaka ya samu buƙatarsa, shine yake cewa tarumul izza summa tanamu laylan. Haba malam, ɗaukaka kake nema kuma kake ta bacci da daddare baka tashi ga kiyamar laili. Yagusul bahara man talaban la'ali, ai wanda yake neman gwalagwalai yayi nutso cikin kogi. Sai yake cewa taraktun nauma rabbi fi layali li ajali ridaka ya maulal mawali fa waffiqni ila tasili ilmin wa ballighni ila qasal maali. Man sha'a an yahtawi amalahu jamalan falyatakri lahu bi darki jamalan aqalita wa kaita hazabihi saran in shi ta ya sai bi an tabi daga kamala. To dai haka dai maganar karanta bacci abu ne na yabo, karanta cin abinci abu ne na yabo a halin dan adam, yawaita su kaskanci ne. To shine abin da dai zai gaya maka, shine abin da yake gaya ma. Wata zumu bi kasarati ma, suna zargin dan adam da yawan yawaita su, la'anna kasarata al, domin yawaita ci da sha dalilun ala alama ce ta mutum mai zari ne. Wana ya zama gagu mai zari, mai ɗiban girki, baya hutawa, shine naham zari. Wal hirsa da kuɗi, wa sharhi wato da kuma handama, wa galabati shahawa da rinjayen sha'awa ta yawa, wanda zai sabauta lima bar duniya, cutar da abin da yake ma ko duniyar ake nema, an yawan bacci yayi yawa da yawan ci, to yana kawo kaskanci. Wal akhirah, har lahira din, jalibun li adwa'il jasadi, kuma yawan cika ciki ma yana jawo cututtuka da yawa. Shi yasa likitocin ko al'adibba na addini ko al'adibba na zamani, idan watan azumi ya zo suna samun sauƙin marasa lafiya saboda taƙaita cin abinci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da sarkin Misra ya aiko masa da hadaya da abubuwa da yawa, har da baiwa kuma har da likita. To Annabi ya ce da likitan ya koma, ai mu ba mutane ne da muke cika ciki ba. Shine albitna tuzibil bidana, yawaita cika ciki yana tafiyar da azanci kuma yana haifar da rashe-rashen lafiya. To shine abin da zai yi bayani. Wa kasaratin nafsi, da kuma wato hasara. Abinda ake kira hasaratin nafsi, wato cutar da rai ɗin kansa, cutar da rai shine kasaratin nafsi, ila sai jiki ya nauyi. Shi yasa duk mutumin da zai dinga cin abinci baya tashi ya exercise, to yana samun matsala. Yawa, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana da an ci abinci a kwanta. Azibu ta'amakum bi dhikrillah, ku narkar da abincinku da ambatan Allah. Shine idan mutum ya ci abinci ya tashi yana filfili. Shi kuma bature likita sai ce in ka ci abinci ka ɗan yi exercise ko aikin ƙarfi ne dai ɗan gumi ya fita. To daga haka ba gara kai ta sallah ba? Ai in kai sallah ɗin ka motsa gaɓoɓinka. To wannan ke a adamu nishaɗiha, idan mutum ya zama da ya ci abinci kwanciya zai baya motsa jikinsa, baya riyaba, to zai zama yayi nauyi, yayi kitse, yayi timbi, yana numfashi da kyar. To sai ka tashi kai sallah ko?
Ko kai zikirin harrakawa, ka yi gumi. Mu koma cikin matani. Ya ce wamtila'id dimag, da kuma toshewar ƙwaƙwalwa. Cin abinci yana kawo daƙiƙanci, ma'ana cin abinci da yawa ake nufi. Mutum ya sa abinci a gaba sai ya ji baya numfashi, shine albidnatu tuzhibul fitana. Ai annabi ya faɗi wannan. Yawan cika ciki yana tafiyar da azanci, kaifin basira kenan. Shi yasa za mu samu a hadisi a nan gaba, sai da Aisha ta ce manzo Allah har ya gama rayuwarsa bai taɓa cika cikinsa ya koshi, sallallahu alaihi wasallam. Wa qillatuhu dalilun alal qana'a, karanta cin abinci ko hujja ce, dalili ne akan wadatuwa, wato wadatuwar zuci da mallakar rai, wa qam'i sha'awa, da kuma hana sha'awa ta motsa da yawa, ballantana a shiga barna. Shine wa musabbibul lissiha, haka ya faɗa yi. Kuma karanta abinci ɗin yana jawo ƙarin lafiya, yana jawo ƙarin lafiya. Wasa fa'il khatir, da tsarkakakken tunani, wahiddati zihir, da ƙarfin ƙwaƙwalwa. Wato karanta abinci yana kawo ƙarfin ƙwaƙwalwa. Shi yasa masu education, ma tarbiyya kenan, ko jarabawa za su yi a wasu makarantu, ba a bari yara su karya. Kawai yaro ya ɗibi abinci ya cika cikinsa kuma a ce ya shiga ɗakin jarabawa, don ba sa abu ɓarna zai zana. Sai an ɗan ja lokaci tukuna, in hantsi ya yi, bayan watakila an yi paper one ko makamancin wannan, in hantsi ya ɗaga sai to wannan duka musulunci ya kawo mana wannan da. Kuma yana daga cikin hikima, wa min ad-dalil ala al-qada'i hukmihi bu'sal labibu wa dayshi wa tib aish al-ahmaqi, lakinna marrizqal hijab kamal gina diddani yaftariqani ayyatu. Yana daga cikin hikima da Allah ya ajiye, ko a da ɗin da abinci bai tsada ba, a garuruwan da ake tura masu neman karatu, sai ga Allah ya jarrabe su da abinci ne musu karanci. Wata hikima ce Allah ya sa musu. Ko yaran da ake kaiwa a karatun zamani din, a tura su wata makaranta ta bodin, a je daji ajiye su, abincin mai abincin ma sai ya ƙare, sai ya roƙa a gurin wani. To yana daga cikin hikima ta Ubangiji. Alayi halin, wani karatu ne a nan wanda wato manzon Allah yake nuna wa halitta, dan kada wasu su koya ma kai tunanin a cikin musulunci kamar ba wannan abun akwai. Shine abin da ya kana muhiddatul zain, kaifin ƙwaƙwalwa. Kama annan nawa dalilun alal rasula, kamar yadda yake yawan bacci yana kawo lalaci, yawan bacci lalaci yake kawowa. Ƙiyamun laili tana sa ƙarfin jiki. Yawa in aka ce mutum ba shi da wani aiki sai bacci, to kaga ya siffantu da mataye kawai da ragwagi. A ce mutum ba shi da wani aiki sai bacci. Wabba afi da rauni, wa adamar zaka'i, yawan bacci yana sa daƙiƙanci, wato rashin ƙwaƙwalwa, wal fitina, da rashin azanci, kuma ya sadar da kasala, wa adatul ajizi, da kuma wato halayya ta gajiya, wata bai umri, da kuma tozartar da rayuwar da aka turo kama don ka ciyar da duniya gaba, ka ciyar da kanka gaba, sai ya zama na bacci kai. To duk wanda ya bacci ya makara. Mu tashi mu farka yan arewa ko mu san bacci aikin kawai ne. Aka wani sha'iri yake faɗa, wani mawaƙi mashahuri a ƙasar Hausa, yana cewa mu tashi mu farka yan arewa, mu san bacci aikin kawai ne. Eh, kun gane? To haka yake abun kuwa. Yawan bacci yana kawo mutum ya asara abubuwa da yawa. Shehul Islam yana wa kullum mulukil ard na maduyunuhum wa hadha ka mulkul la yuba'u bi dirhami. Ka gaya wa masu mulkin duniya sun yi bacci sun makara. Wannan matsayi ne wanda ba da kwandala ake sayan sa. To wannan dai abin da yake gaya mana halayyar ɗan adam, so yake bai gaya ma yaya na annabi yake.
Shi yasa yake ma sharar fage waɗannan abubuwan su shi na annabi yaya yake. Yace yawan bacci yana kawo tozartar da rayuwa fi gairi nafa'in, ba tare da amfanin komai ba. Wa qasawatul qalbi, kai yawan bacci ma yana kawo ƙeƙashewar zuciya. Ai hadisi ya koma maka kada kuna cin abinci ku faɗi ku kama bacci, ta sulqulu zukata suna ƙeƙashewa haka. Yace wa gaflatihi, da kuma rabkanar zuciya din, wa mautihi, kai da mutuwar zuciyar ma kanta yawan bacci yana kawo haka. Wa kana alaihi salatu wassalam kada akhadha min al-akli wan nawm bil aqall. To yanzu ne aka zo karatu. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama a wajen maganar yawan cin abinci ko yawan bacci, annabi kaɗan yake yi. Annabi baccinsa kaɗan ne, cin abincinsa kaɗan ne. Akhadha min al-akli wan nawm bil aqalli, da kaɗan ya riƙa. Wa habba alaihi, kuma annabi ya zabarar akan karanta cin abinci da karanta bacci. Haka Allah ya ce da manzon Allah, ya ayyuhal muzammil, me ya ce? Qumil layla illa qalila. Kaga qumil layla, ai kaga tashi da daddare ake nufi. Sallah za a yi, istighfari za a yi, hailala za a yi, salatin annabi za a yi, wani abu za a yi na hidima ga addini. To dare shine inna nashi'atal layli hiya ashaddu watan wa aqwamu qilan. Ko me za ka yi a harkar ilimi da ibada ko addu'a, to dare ya fi sirri. Dare kasuwa ce ta ma'arfa, kasuwa ce ta bayin Allah, kada ka makara. Qumil laila ya hadha la'allaka turshadu ila kam tanamil laila wal umri yanfadu. Haka ya gaya mako, qumil laila ya hadha la'allaka turshadu. Ya kai bawan Allah, tashi kai kiyamul laili, za a shiryar da kai. Ila kam tanamil laila wal umri yanfadu. Wani irin bacci kake da yawa haka, da yawa kana yawan bacci kuma rayuwa tana karewa. To wannan da yake gaya mana min al-akali wan nawm bil aqalli wa habba alayhi. Wa qala alayhi salatu wassalam, ma mala'a ibnu adam ya an shar min badanihi. Haka ya ce ko hasbi bi hasbi, a jadi za ce bi hasbi adama luqaymatun yuqimna sulbahu, fa in kana la mahala fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Annabi ne yake faɗar wannan hadisi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya ce ba ɗan adam bai taɓa cika wani birga ne ba, jaka ko buhu. Ɗan adam bai taɓa cika wani buhu na sharri ba min baɗanihi fiye da cikinsa. Babban buhun sharri da ɗan adam yake cikawa ko wata jaka ta sharri babu sama da cikinsa. Komai ka ɗiba ham ham, kawai kai dai kawai ka ci kawai ka ƙoshi ka kwanta. To ɗan ciki shine babban jakar sharri. Ya ishi ɗan adam ‘yan laumomi waɗanda za su ƙarfafi bayansa. Idan kwa laumomi ba za su ishe shi ba, fa in kana la mahala, in ba makawa sai ya ɗan ci da yawa, to annabi yake fa sulusun, to ɗan adam ya kasa cikinsa gida uku. Ɗaya lit'ami dan abinci, wa thulusun ɗaya cikin uku li sharabi dan sha, wa thulusun li nafasi, ragowar ɗaya cikin uku dan numfashi. Amma ba daidai ba ne mutum yana musulmi in ya sa abinci a gaba sai ya ji baya numfashi, ko in ya sa ruwa a gaba sai ya je inda baya numfashi. Wannan ba tarbiyyar musulunci ba ce, annabi ya hana. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi a cikin musnadinsa, kuma hadisin nan na Ma'ad bin Karima wanda ya zo a taƙaice. Haka Ibn Hibban ya fitar da hadisin a cikin Mawari da ma wasunsu. Wali anna kasaratan nawmi min kasaratil aqli wa shurb. Wali anna kasaratan nawmi, domin haƙiƙa yawaita bacci, min kasaratil aqli wa shurbi, yawan cin abinci da yawa da yawan shan ruwa da yawa yana haddasar da yawan bacci din. Duk mutumin da ya cika cikinsa ai ba kiyamul laili, sai dai nawmul laili, sai dai nawmul laili ke.
Magana kiyamul laili ba za ta yi ba, saboda ya riga ya gaji. Yawa, shi sa so da yawa ko ma'aikata kake da su ka ba su, in ana cikin aiki, ka bari sai sun ci ƙarfin aikin ka kawo musu abinci. In ka ɗauki yan kwadago, ba dabara muke koyawa da suke ba masu gini gini ko haka ba ko, amma suna cikin aiki, aikin nan alal akalli ƙarfe 12:30 za a tashi. Sun fara misali tun ƙarfe 10, kaga za su yi awa 2:30 suna yi, ko tun 9 suka fara, awa 3:30, sun fara 9. Kawai sai ka je ka shiryo lafiyayyen abinci, 12:30 ba za a tashi, amma sai ka zo musu tun 11, ka kawo musu lafiyayyen abinci da lafiyayyen abin sha, ka ce ai ga wannan kuci. Suka zauna suka ɗebi girki. To wani a nan Allah sa fura ce ma, wani a nan gurin bingirewa zai yi, saboda wannan abincin ne zai kawo tasirin su samu lalaci. Ka gwada ka gani. To shine dai abin da ake gaya mana cewa wala anna kasratan nawmi min kasratil akli wa shurb. Wa qalat sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha, sayyida Aisha ummul mu'minin, babar nan ta Allah ya kare da gare ta, tace lam yamta li jawfun nabi sallallahu alaihi wasallama shab'an, tunda annabi ya zo duniya bai taba cika cikin sa ba sallallahu alaihi wasallam kaddu da dai. Wa innahu kana fi ahlihi, ga rayuwar annabi a cikin iyalansa, la yasaluhu ta'ama, baya ciya ma ina abinci, amma kai ba hana ka kai ba a nan ko kuwa ka zo ka jira ka jira ba ka zo kai ina kaza. Shi ɗabi'ar annabi sallallahu alaihi wasallam ya zai sai ya shiru sai an kawo masa. Da ya to kuma sun san haƙƙinsa. Ai ya nisa annabi lastunna ka hadi minan nisa'i min taqaitunna. An gane? To shi annabi baya tambaye su wala ya tashaha, baya cewa kaza ma shi ya fi so din. In at'amuhu akala, an sun kawo masa zai ci. Wa ma ta'amuhu qabila, abin da suka ciyar da shi sai ya karɓa. Wa ma saquhu shariba, abin da suka bashi ya sha sai ya sha. Wa bi sahihin hadisi, ya zo a cikin sahihin hadisi, annabi ya ce amma ana fala akul muttaki'a, ni dai ba zan ci abinci ina mai kashin gidewa ba, ina bararrajewa. Waya ce yunwa ta koro mutum ya dama ya sa belar da ɗauke cikinsa ko ta zuge da aka kawo ya kwance ta zugen ya zauna ya bararraje. Annabi waya sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce ba na bararrajewa a wajen cin abinci. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari ya rawaice shi a cikin maganar cin abinci, hadisin 5398 daidai, babi na 13, al'akalu muttaki'an, maganar cin abinci a da bararrajewa, hadisin 5399 sallallahu alaihi wasallam. Wal ittika'u huwa at-tamakkun lil akl. Sai ce me al ittika'u? Shine bararrajewa dan cin abinci. Wa taqaqudu, da zaman dirshan, fil wujud fil julus, a zama, yin dirshan a wajen zama. Lahu kal mutarabbi, kaman mai yin zaman samarkwatai, wato harɗewa ne, samarkwatai ake kiransa, wa shibihi, da makamancinsa. Wala Allah yanzu ku fara jin wannan kalmar kuma ko? To samarkwatai sunan wannan zama. Ka gane? Yawa. To wannan kenan. Fi tamakkunil min wato shibihi min tamakkunil jalsa, daga bararrajewar zama, allati ya atamidu fi hal jalis, inda shi mai zama zai samu dogaro alama ta hatahu, abin da yake kasansa. Wal jalisu ala hadhihi al hay'ati, mai zama don cin abinci akan wannan sufa, yastada il akala, zaman yana gayyato ɗiban ci da yawa, wa yastaksiru minhu, kuma mutum zai yawaita. Wan nabiyyu alayhi salatu wassalam inna ma kana julusuhu lil akli julusal mustawfizi, shi annabi yana zaman takura ne a cin abinci, muƙuyan yana mai haɗewan jiki. Wa yaqulu, yana cewa inna ma ana abdun, aini bawa ne kurum, akulu kama ya akulu al-abd, ina cin abinci kamar yadda bawa yake cin abinci. Wannan wani gefen hadisin, hadisi ne na Abu Ya'la a cikin musnadinsa. Wannan kenan ya yi ƙara bayani a can gaba. Wa kazalika naumu, haka baccin annabi Shi baccin annabi ba shi da yawa, kana qalilan, kaɗan ne. Wa ma'a dalika faqad qala inna aynayya tanamani wala yanamu qalbi. Tare da haka ma idan ma yana yin baccin kaɗan, ya ce shi idansa ne yake yin baccin, amma zuciyarsa ba ta bacci. Sallallahu alaihi wasallam. Zuciyar annabi ba ta bacci ba. Ya haka wanda suka gado shi wirasa haƙiƙiyya, masu gadansa wirasa haƙiƙiyya, zuciyarsu ba ta bacci. Fahimtum? Yawa, magadan annabi gado na haƙiƙa, zuciyarsu ba ta bacci. Sarar sirru fi sirri wa kulle sirru bi ummi rasulin qadi lil alai. Yawa, wa ma zalika faqad qala inna aynayya tanamani wa la yanamu qalbi. Cewa zuciyata ba ta bacci, inji manzon Allah. Dogon hadisi ne wanda Imam Bukhari ya rawaite shi a cikin Manaqib, hadisin 3569, babi na 24. Kana annabi sallallahu alaihi wasallama tanamu ainuhu wa la yanamu qalbuhu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idansa ne yake rufewa, amma zuciyarsa ba ta bacci. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Min hadisi Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Warawa Ahmad, Imam Ahmad ya rawaita hadisi na 24786 ne sallallahu alaihi wasallam kenan. Wa amma mal fadl fi kasrati, to akwai kuma abin da in yi yawa ga dan adam falala shi. An gane ai. In yi yawa ga dan adam, to dan adam ya samu falala, kaman daraja da kwarjini. An gane ai. Idan kuɗi ne, idan sun yawa a gurin mutum, sukan iya zama falala a gare shi, musamman idan yana ciyarwa, yana shayarwa, yana tufatarwa, yana baiwa al'umma. To ko don duniya yake bayarwa, zai samu darajoji ne a gurin wanda yake baiwa, don za su ji girmansa, za su ga darajarsa, ko da ku ba don Allah yake ba. To idan ku mutum ya zama na kuma ya haɗa yana ciyarwa, yana tufatarwa, yana taimakon mutane da dukiya, to kaga ya samu falala akan falala. To amma idan dukiya ta yawa ga ɗan adam, shi bai ci ba, shi bai bari an ci ba, ya zama kankamun kamora, ai wannan dukiyar ta zama kaskanci a gare shi, abin zargi ne a gare shi. Ne abin da za mu samu a cikin wannan karatu. Ya danganta dukiya gurin wa ta zo, kuma me ake yi. Akwai waɗanda Allah ya ba su dukiya, amma abin da za su sa a bakinsu ma ƙyashin haka suke yi, ƙyashin haka suke. Ta wani wani kabila ne, ba sai mun faɗi kabilan ba. An ce yana ciwon ciki zai mutu, wai yake cewa a duba cikin jakarsa akwai kanwa, a saya a jika a bashi. Ba sai mun faɗi kabilan ba saboda karatun mu international. Yawwa, an gane yayi. International ne karatu. To a saya a bashi, kaga ɗan kamo ne. To akwai masu kuɗin lukudi. An san lukudi? Ya zaka ce akwai kuɗin lukudi. Tsohuwar Hausa ce ita ma. Amin, amin. To Allah raba mu da kuɗin lukudi. Yawwa, in Allah ya ba da dukiya a gani a tare da kai, wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Idan Allah ya baka kuɗi, ka iya sayan gida, ka kera gida, ka iya sayan mota wadda ta fita kowa tsada, ka iya auren mataye kyawawa. Fankihu ma qabala kum minan nisa'i, Allah ya ce. Komai za ka iya yi, abinda Allah yake dubawa dai na halal ne. Amma idan duke ka ta halacce, ka yi gida mai kyau, ka yi motoci masu kyau, ka yi mataye kyawawa, komai naka ya zama na daban, ka gode wa Allah. Duk kuɗinka ba za ka kai Annabi Ibrahim. Kuma annabi ne mai kujera ta biya fadar Allah. Mai kuɗi ne Annabi Ibrahim. Idan mai mulki Allah ya baka, a ga alaman mulkin wajen hidimtawa al'umma, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka sa mai kyau, ka hidimta, duk mulkinka ba za ka kai Annabi Suleimanu ba. Idan kuma kai talaka ne, kada ka ƙi bauta wa Allah ka ce ai ku ci a nan ma ci a can, ka cuya a nan ka cuya a can, ka bauta wa Allah. Talauci ba certificate ne na shiga aljanna ba. Kada talaka ya je wa Allah ce Allah baka bani dama ba, ban samu damar bautawa ba, neman abinci ce kai ɗaya. Ka kai Annabi Isa talauci ne?
Annabi Isa ko gurin kwanciya ba shi da shi a duniyan nan, duk inda dare yana yake kwana.
La ilaha illallah.
Kai wata kana da tabarma ma, to kai mai arziki ne. Kana da mayafi? Eh, to kai mai arziki ne. Allah ya kafa hujja ga kowa. Dukiya ba ta hanawa abu Allah, kamar yadda talauci ba zai hana abu Allah ba. To la yi halin dai, wa amma mal fadlu fi kasratihi, amma abin da yake samun sa falala ce, kaljahi kaman daraja. Ai kaga samun kwarjini da daraja, kace ayi ayin in kana da kwarjini ai abun nema ne. To in dai kwarjinin ka zai zama na kace ayi aikin alhairi ne, ayi aikin alhairin, to wannan kwarjinin abun nema ne. In ka kalli inda za a yi kawai ayi, wani kuma ya ce ayin sai a ƙi, gashi kuma duk umarnin iri ɗaya ne. To samun irin wannan kwarjini annabi yana da shi, jahi kenan. Wa huwa mahmudu, ai ko kwarjini abun yabo ne inda ukala ya a gurin masu hankali. Ya an gane ai, yace adatan a al'ada bi kadar jahi, gwargwadon kwarjini, gwargwadon kwarjinin mutum azumu girman sa yake fil qulubi a cikin zukata. Wa qad qala ta'ala fi sifati Isa alayhi salam, Allah ya faɗa cewa annabi Isa yana da kwarjini a cikin siffar annabi Isa. Allah ya ce wajihan fi duniya wal akhirah. Annabi Isa yana da fuska, ma'ana yana da daraja a duniya da lahira. Wannan a suratul Ali Imran. Kuma Allah ya faɗa a cikin suratul Ahzab a haƙƙin Annabi Musa alayhi salam, ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azaw Musa wa baba'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allahi wajihan. Annabi Musa yana da alfarma a gurin Allah, amma wa ma kabana Abdullahi inda dawa'i. Da kwarjinin Annabi Musa da na Isa da na Annabi Ibrahim da sauran annabi su kai darajar manzon Allah ba. Bijahi Rasulullahi haqqin raja'a.
Amin.
Allah dan darajar manzon Allah. Eh, wannan ke. Wa kana annabi sallallahu alaihi wasallama qad zika alhisma, an azurta manzon Allah da kunya da ladabi a gaban Allah, wal makana, kuma yana da fada a gurin Allah, shine basarsa, shine wal makana. Annabi yana da fada a gurin Allah, kuma yana da matsayi fil qulubi a cikin zukatan bayan Allah. Wal azma, yana da girma ma qablan nubuwa, tun kafin ma a bashi annabta. Wa ba'daha, da bayan ma annabta to wa yukallibunahu, tare da cewar jahilan larabawa a lokacin da manzon Allah ya bayyana a matsayinsa na annabi suna sarefantar da annabi. Na'am, wa yu'zuna ashabahu, kuma suna cutar da sahabban manzon Allah. Wa yakasuduna alahu, sai kafirai sun yi nufin cutar da annabi fi anfusihim, a cikin zukatansu, kufiyatan aboyan sun yi nitin, hatta iza ara hatta iza hatta gaba da su a'azamuhu, sai su girmama annabi, shine a'azamu amrahu, sai su girmama lamarin annabi, wa fabbalu, su fifita shi, shine waqadaw hajatahu. Yawa, sai su biya buƙatar da yace kuma su yi, da yace kai ku yi kaza. To ba an yi ga Abu Jahal ba? Abu Jahal ya je ya ciyo bashi a ƙauye gurin wani mutum Irashi. Ai mun karanta wannan. Abu Jahal ya je kasuwar ƙauye ya ciyo bashin Irashi. Duk da Abu Jahal yana adawa da manzon Allah, sai kafirai suke cewa da Irashi da ya zo karɓar bashinsa a Makka, suka ce kai Irashi, kana sa karɓar maka bashinka? Sai ya ce suka ce ka je gurin Muhammadu. Kaga su faɗa suka haɗa. Sun san Abu Jahal yana ƙin annabi, yana rashin kunya ga manzon Allah, amma sun ce Irashi ya je gurin Annabi Muhammadu, Irashi wai je manzon Allah ya karɓi bashin Irashi a gurin Abu Jahal. Shi ko Irashi yana zuwa gurin manzon Allah ya ce to zo mu tafi. Aka tafi gidan Abu Jahal din. Mun sha faɗa wannan. Kuma mai Hamziya ya kawo wannan. Shehu Yusuf Nabahani, Imam al-Busiri kai afwan. Manzo Allah ya je buga gidan Abu Jahal. Abu Jahal ya fito ransa a ɓace, wai manzo Allah ya ce kai ka ci bashin wannan? Abu Jahal ba wani rigima, ba wani ta da jijiyar waya, ya ce ni ne. Yace to biya shi kuɗin sa.
Ya shiga gida ya kirbo kuɗi da ya baya. Sai da kirashi ya tafiyarsa. Abu Jahl ya fito cikin tawagar kafirai yan uwansa dandali, suka ce, "Kai, amma Abul Hakam, mun yi mamakin ka. Yadda kake kiyayya ga Muhammadu, amma Muhammadu ya zare mai ce, kai, ni na ga abin da na gani." Ashe malaika Jibril ne ya biyo bayan annabi da sigar babban raƙumi. Annabi yana cewa da Abu Jahl, "Kai, kai ka ci bashin sa." Sai wannan raƙumin ya buɗe bakinsa tsakanin sama da ƙasa zai haɗe Abu Jahal. Ya ce, "Da ban bayar ba, ku kuke ganin kamar wani ni na ga abin da na gani." Kaga hatta ta za harbu auzaraha zalik ya ga yankakkiya haza mai alabu. To annabi yana da irin wannan kwarjinin. Bahiyun muhibun lam tu'ayiru muqulatun minan nas illa shafa shawala fazazi. Annabi mai kwarjini ne. Wa ma haba mulkan qaddu fashanu arfa inji shawal islam. Annabi baya shayin, baya fargaba wani mai mulki. To bari mu karasa dai saboda yanayin lokaci. Shine su biya bukatarsa kama da karna zalika mirara. Min faɗi haka da yawa. Wa kada kana yabahatu yabahatu wa yafru li ru'yatihi man lam yarahu. Wanda bai taɓa ganin annabi, in ya ga annabi ka tatan, wallahi sai gaban sa ya faɗi, saboda zai ga gingiringin. Kamar ruya an Kaila, kamar yadda wata mata ana kiranta Kailatu, innaha, ita Kaila, lamma ra'adu, yayin da ta ga manzan Allah, ar'adat, sai ta kama makyarkata, min alfarqi, na rawar jiki. Faqala, sai annabi ya ce, "Ya miskina, ya ke almajira, kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. Eh, alaiki sakina, ki nutsu." Wa fi hadisi, hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fita da shi a cikin Manaqib. To haka dai yan uwa za mu tsaya saboda yanayi na lokaci. Eh, lokaci ya kawo mu na maganar Mukutari. Shi annabi mujamma'u daman sunansa. Allah ya tattaro annabi darajoji na farko da ƙarshe, wanda aka sani da wanda ba a sani ba. Allah ya ba mu albarkar annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya arewacin Najeriya da jihar Kano, Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya saka malamanmu da shehannanmu, Allah ya ji kan iyayenmu, ya gafarta musu. Allah ya mana sutura da wamammiya. Allah ya raba mu da jin kunya duniya da lahira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa. Nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To, ala walu.